Kai yanzu zan iya samun kashi 50,000 a wajenka?
50,000. Ke kin fi kowa sanin bana yawo da cash.
A gurin wanda ake samu cash ɗin 50,000, ji wata shege riga nake sa ɗan Pakistan.
Kai fa?
Shi zaki samu ₦5 a wurinsa ne?
Cash ɗin 100,000 za a baki. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Da Allah bawan Allah, taimako na zo ku yi min.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.
Baby, baby. Ai ina faɗa miki. Ɓata min rai akai a gida, sai na ga ya kamata in zo gurin ki. Ba ki ga baki ɗaya kwaskwarima ne ba? Ya na ga sai wani fari kike min, dan Allah ki dakata da wannan farin, ki bari sai mun yi aure. Kin zama muharrama ta, na zama muharraman ki, sai ki rinka ma, amma kina ma akan titi sai in yi fitsari. La ilaha illallah. Anya ke ba aljana bace ba? Kar ki sa mu fita guje fa. Ko da yake a cikin so ne. Da Allah ya tambaye ki. Wai yau me kika ci ne?
Kaza.
Ni ma ita na ci. Na samu kazan na ina ga miki da shinkafa da miya, ba ki ga wannan diya dan ta tashi ba. Nan ya dan murma ba. Iya nan gefen ne ya ci kazar.
Allah.
A ke kin sani ai. Wai baby, in tambaye ki. Wai yaushe za mu yi aure ne?
To ai kai ɗin ne.
Eh to ai ke din ce na ce ki to iyayenki su turo kuɗin aure na. Ko da ke, oh, ashe ni ne zan kawo kuɗin auren ki. Kina ji na? Akwai wani jakin kakana da ya karye, zan yi ƙoƙari a sirri sai a kawo kuɗin auren.
Jakin kakana?
Ha to ba zai isa sai kayan lefe ba. Ke ba kika ce zaki aure ni kuma ba sadaki, kin ga ko tabarma ka ba ga dan shimfiɗa a cikin ɗaki, ai kenan. Ai burin duk ya mace ɗakin mijinta.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Baby.
Ya.
Baby, waye wannan?
Beme bebulo.
Saurayina ne.
Saurayinki?
Kaga yadda nake son ka haka nake son shi.
Da Allah baby, magana nake da ke. Ya nake ganin mutum gashi na zubin mahaukata. Ke baki samu kuɗi a wurina ba sai a wajen wannan bagidajen bugaggen dan ƙauye gashi nan, ni na kasa gane ma wannan daga ina kika samu shi. Wallahi ko a ɗan aikin gidanku wannan bai dace ya aiki a gidanku ba.
To ta saka maka ina ga ungozo maka bata ma gashin cibiya daidai ba.
Kai yanzu zan iya samun kashi 50,000 a wajenka?
A gurin wanda ake samu kashi ɗin 50,000, ji wata shege riga nake sa ɗan Pakistan.
To ni ban da wata 50,000. Shi zaki samu ₦5 a wurinsa ne?
Kai fa?
Kashi ɗin 100,000 za a baki. Kin ga su? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ki rinka irgawa mana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na wunin ku.
Lafiya. Lafiya.
Da Allah bawan Allah, taimako na zo ku yi min. Mamanmu ce tana can a asibiti ba ta da lafiya a kwance. Rai a hannun Allah. Gashi gidan haya an ba mu notice za mu tashi, ba mu da kuɗin da za mu haɗa musu. Ga kuɗin magani, ga kuɗin haya, ga kuɗin abinci, ga ɗawainiyar yau da gobe, ga kuɗin motar da za a je asibiti.
To ku ba ku da dangi?
Mun bi 'yan uwa da abokan arziki, har yanzu an kasa samun wannan kuɗin. Shine na zo da Allah ku taimaka ku har haɗa min abin da ya samu, ko kaɗan ne ba yawa.
Ba cinya ba, kafar baya, ba ku da dangi?
Ba bawan Allah, mahaifiya fa ta yanzu mahaifiya ta ba ta da lafiya, sai mu ta yawon gidajen rediyo gurin gwamnati.
Baby, ba za a ɗan samu wani abu a gurin ki ba ki ɗan taimaka ba, kin ga musulmi ne.
Ban gane na taimaka mai ba.
A to musulmi ba ɗan uwan musulmi ba ne, kai kuma bawan Allah za a samu a gurin ka?
Ba kuɗi a hannuna.
Ko da ki dama wani ai babbar riga ce babu iya ciki. Ba za a yanzu bawan Allah riƙe kuɗin, ai mahaifiya ba wasa ba an shi. Dubu nawa kace?
300,000 ne kuɗin.
Ga 100,000 cash.
Wannan 100,000n ka ba mu ita duka?
Maka ce kuɗin 300,000 ne. Ga gidan haya, ga shi tana gadon asibiti. Ai mahaifiya ba wasa ba, je ka.
Ka bani duka? Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Na gode. Na gode.
Wallahi ba har cikin zuciyata ba. Kawai mahaifiyar da ya ce ni. Baby, baby.
Shine ka bashi kuɗin kun ka dawo ka ce min baby, ba baby ba, na bi baby da gudu ba wando.
Ki ma bi ta da wandan. Ke fa dama ba san ki nake ba. Tunda wata fuskar ki shege haka gaba ɗaya yayin da nake.
Au haka ma ka faɗa?
An faɗa miki din. Shege fuska kaman kwado ya faɗa masa. Dama ba san ki nake ba. In kika ƙara gani na ma kika ce
To ni din ma an ce maka son ka nake yi.
In kika ƙara magana ina kifa miki. Wallahi zan kurfa miki mari.
Matsiyaci kawai. Ka dube ka dan Allah yadda kake kai wani kala da mahaukata, zaka zo ka wani ce kana so na.
Eh, ki yasa da kafa ki da hagu kin toyi wani haka ki kaje kina faɗi. In kika ƙara kallon nake ce baby ina tafka miki mari.
Da wani talalan wandon sa.
Ah.
Wasan ma wandon nan in ba na aro ba ne, wannan tun gado ne kakan kakanninka suka bar maka.
Eh, ki yasa na ga bakin ki ɗaya ɗaya tsayi ko? Lebe haka.
Ai gwara bakina da wandon naka.
Wando ne sai in cire shi in ƙara gaba, yar banza kawai.
Kai ne banzan.
In na wuce kika ce min baby ina miki Allah isa.
Alhamdulillah, hakan ya mun.
Ya za a yi ya tafi kai kuma za ka tafi?
Kin ce? Ni sa'an ki ne? Allah cika mu rigata.
Kaffa ka manta kafin shi da ni da kai muke rayuwar mu.
Ke ba kuɗi kike so ba?
'Yan mata da yawa ga suna a duniya, zan je in nemi 'yar mutunci wacce ta san mutuncin kanta, wacce za su wani dan Allah ba dan abin da ke hannuna ba.
Ya za a yi ka ce za ka min haka?
Na ce zan wanka miki mari, makwaɗaiciya kawai. Ki duba ki ganki, wai ke kuɗi. Ko a gidan naku kuna da kuɗin ne? Wuya kai.
Ni fa kawai ka da.
Ba za ki bari ba.
A danna mana subscribe don samun aikin mu a kowane lokaci.
Gara naka shirin dai kana wurin dan.